Kai jama'a, kai jama'a, Cani sarkin aiki.
Ƙwarai da gaske.
Ci gaba da aikinka.
Masha Allah, masha Allah babban shehi.
A wani sauran bayanin sai a bidiyo ta ta gaba, don wannan lokacin ba zai ishe ni ba. Kenan sai ku biyo ni a sauran a bidiyoyina na gaba, za ku ji komai da ya danganci wannan badakale. Da suka tada hankali, a kai hari can, a kai hari nan, Allah bai ba su nasara. To dama wannan abun ne suke so, ba su so yarjejeniya ce Nijar za ta yi da Rasha, a rattaba hannu a sa su ci gaba da haƙo uranium, ko kuma mu ce uranium, shine ba sa so. To haƙarsu ta ƙi cimma ruwa, Allah ya fi su. Kuma mu muna nan muna ta addu'a ƙwanmu da kwarkwatanmu talakawa kuma da masoya Nijar 'yan Najeriya da kuma sauran 'yan Nijar da suke ƙasashe daban-daban, addu'an mu ta Allah ya amsa. Yanzu bari zan sa muku bidiyon gaba. Yanzu Rasha suna nan jiya nan an rattaba hannu, sun sa hannu, za a ci gaba da haƙo uranium, kuma za a inganta haraka ta likitanci da maganinnika dai da sauransu da kuka sani. Sannan kuma komi zai ƙara yin sauƙi a Nijar insha Allahu.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma babban albishir yana nan, yanzu za a yi tashan nan ta nukiliya, ko kuma aka ce nukiliyar, wadda za a yi amfani da uranium ko kuma uranium, za a samar da wuta wadda za ta ishi Nijar, birninmu da ƙauyukanmu, kuma har sai mun imma maƙwabta. Sabida haka jama'a, ku taya mu murna kuma a ci gaba da yi mana addu'a, sabida kun san cewa yanzu Rasha a Europe gabaki ɗaya ba ƙasar da ta tsone musu ido kuma suke jin haushinta kamar ƙasar Rasha.
Gaskiya ne wannan babban shehi, ka san ɗaci gare ka.
To shi yasa kuke ganin ba su so a rattaba yarjejeniya tsakanin Nijar da Rasha. A comment section ɗazu ina ganin wani yana cewa Nijar sun tura sun kori babbaƙu kuma sun kawo baƙaƙe dilin-dilin. To ƙara waɗannan baƙaƙen dilin-dilin da waɗancan babbaƙun.
Gaskiya ne wannan.
Saboda waɗannan ko ba komai za a ƙaru, su su ƙaru, mu mu ƙaru. Su kuma waɗancan daga ƙarshe su suke ƙaruwa da komai. Sabida haka wannan shine albishir ɗin da na zo muku da shi. Duk wanda yake da wani ƙarin bayani ko kuma wata shawara, inganta a comment section ɗina rubuta. Assalamu alaikum warahmatullahi.